Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, suna na Jamilu Kulu. In kun lalube ni a YouTube channel ina mai suna Jamilu Kulu, insha Allah za ku ci gaba da ainihin abubuwan da muke dorawa. Muna yi maka barka da shigowa wannan shafi na mai albarka, kuma za mu so mu ji sunanka daga bakinka yadda dai kuka sanin naci.
Sunana Sani Ebola.
Sani Ebola, me ya baka sha'awa? Mun ga yau ka hito ka anshi lasifika ka ce kai yau kowa sai Sani Ebola ba kudu ne, amma yau ka koma arewa. Me ya baka sha'awa haka?
Gaskiya ka san an ce komi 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 yana ba da dama. Ni ma dama ta ban, shi yasa Allah ya bani damar da yasa ni hankali na lura na fuskanci da inda ake so na koma arewa.
Sani Ebola, akwai wani hulɗa da kuka yi da wasu daga cikin supporters na kudu ko wasu daga cikin ɗan dambe na kudu wanda suka baka haushi? Duba da cewa Sani Ebola kana taka rawar gani ƙwarai da gaske a wurin abin da ya shafi dambe ɓangaren kudu, musamman akwai yaro sananne wanda ake ce ma 'yan maki. Kowa na ganin in yana dambe ba ka ma hesa mashi fiye wata ko wani ruwa ordinary, sai dai ka hesa mashi faro. Ya kuma Sani Ebola ya samu kan shi kawai kwatsam sai aka ce Sani Ebola ya koma arewa?
Ka san shi Allah na hore ma kowa ya gwada mai wani abu. In Allah ya jarabce ka kan wani abu, in dai kana addu'a kana tare da ni, duk wanda nake tare da shi domin Allah, tsakani ga Allah Annabi nake tare da shi. Kaji yan mage in ana ba da rai, wallahi ni mai iya ɗauka ne in bashi. Amma magana ta zo ta faɗo kwatsam, abu kashi ciwon huska, ciwon mutunci, a ce sako daga wajen shi me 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 kana ji. A'a, kawai jiya ina zanne sai na ji saƙo, na ce haka aka ce ina su baba abu tun muna na hayaniya gidan nan ban tsakanin ni da su mutane dai suka ɗan sa baki dai aka yi sawa sawa. Kawai daga kai cin huskan nan ma ya kawai na ta ɗauko ma'aikata, aka samu aka lallaɓa dai aka yi.
Sani Ebola, wa ka ɗauko ma'aikata?
Wani ne ana ce mai Bankami da shi da Aliyu ɗan gaba.
Bankami.
Eh.
To me yasa abu har ya kai ga ma'aikata haka? Su suke cin mutuncin ka?
Cin huska.
Kuma sako ne daga ainihin ɗan wasan su ko
Sako ne daga ainihin ɗan wasan sai turo da shi aka kama.
Shi ne har cin mutuncin ya kai ga an ɗauko hukuma.
Yauwa, aka ban haƙuri na mutane da na ce na yi. Na ce to ni dai wannan abun gaskiya ban iya jure shi tun da bakin gwargwado alhamdulillah ma dukiya ta take sa in ba da gudunmuwa kala kala, gudunmuwa da wadda aka sani da wadda ba a sani ba. Ko ban hiɗi ba dai duniya tana gani.
Sani Ebola, wata rana mun taɓa kawo masu kallon mu wani faifan bidiyo naka, ka taho da zakara kayanka kan yan mage, kuma ka taho da ruwa faro ka yayyafa ma yan mage, ka sha shan alwashi akan wasanni na yan mage, kuma yanzu kwatsam sai gashi wannan abu. Kana ganin Sani Ebola ba ɓacin rai sa ka koma arewa, wata ran za ka iya koma kuɗin ka?
Gaskiya tsakani ga Allah na dawo kudu na ba kallon dan ba har abada. Ba magana dawa kudu.
Sani Ebola, duniya ke kallon ka.
Duniya na hiɗi ma.
Duk da ka ce yau ka dawo kudu, ka bar kallon dambe har abada.
Har abada insha Allah.
Yanzu Sani Ebola, duk wanda ke ganin wannan fuskar Sani Ebola da aka sani da ba shi ba ne. To Sani ka koma yanzu?
Sanin Sulaka, shagon ɗan Najeriya.
To Sanin Sulaka, ana ganin irin ƙoƙarin da kake yi ma 'yan mage a can baya. Kana neman ma 'yan mage asiri, kana ba 'yan mage kuɗi, kana ba 'yan mage shawarwari. Shin waɗannan abubuwan za ka tattara su gaba ɗaya ka ci gaba da yi ma Sulaka, ko iya kawai soyayya ce za ka yi ma Sulaka ta baki?
Ina masu Allah ma ya bani dama in riɓa in linka
akan abubuwan da kake ma 'yan mage.
In riƙa yi wa Sulaka.
A Sani Ebola, wani ƙalubale ka fuskanta ga 'yan kallon kudu lokacin da suka ji kwatsam ba shawara ba kuɗi Sani Ebola ya koma?
Wasu su zage ni.
Ya koma arewa, saboda muna ganin wannan ya kira ka, wannan ya kira ka, ba mu san dai me suke ce maka ba.
To wasu su zage ni, wasu matsayin yayyena ne, wasu su kira ni su ban shawara sai ba haka ba, hakan ba daidai ba ne ba. Wani ma ya kira ni ma kuɗi zai ɗauka ba. Ba gani ba wasu kuɗi.
Aka yi masu ɗan dambe ba.
Eh, Ni da ba ɗan dambe ba, amma saboda farin cikin cewa wasu na dawo abun ya masa farin ciki kamar ni ma yanda ya mun farin ciki ya riske ni haka.
A ƙarshe.
Yasa da Ashafa ya ɗauki kuɗin ya ce man gasu, na ce Ashafa ni ya farin cikin da nake gaskiya kujerar maka za a bani ansa, amma dan kuɗi ko wani abu Gaskiya na yi.
Duk kayi mai. Sani Ebola, me kiran ka na ƙarshe da supporters irin ka da kuma 'yan dambe, duba da cewa wannan sabga dai kamar yadda aka sani sabga ta nishaɗi da nishaɗantar da rai, wani kira gare ka da sauran 'yan kallon?